A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna masu farin ciki da sake saduwa a wannan lokaci da wannan bigire mai albarka. Muna masu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau ma kamar kullum za mu ci gaba da kawo muku magunguna kamar yadda muka ambata a wannan tasha mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Da haka yau za mu yi magana ne akan maganin sanyi. Maganin sanyi sadidan, sanyi na jiki wanda yake riƙe gaɓoɓi, wanda yake riƙe jijiyoyi, wanda za ka ga jikinka wani sa'ilin yana ƙaiƙayi, ko kuma wani ƙurji ya fito maka a wata gaɓa, ko kuma wanda za ka ga sa'i da lokaci gurin yana zafi, kuma ba rauni ba ne, ba kuma wata bigewa ba ce, a'a, zafi ne wanda yake fitowa daga ciki. To irin waɗannan abubuwan alamomi ne da kuma abubuwa ne wanda suke nuna cewa akwai sanyi a cikin mutum. Ko kuma wanda za ka ga mutum ya zauna a guri mai danshi wanda a hankali a hankali sanyi zai kama shi. Ko kuma wanda za ka ga mutum ya je mafitsara ko gurin fitsari wanda bai da tsafta, to a nan gurin shi ma mutum zai iya kama sanyi. Ko kuma mutum wanda yake mu'amala da ruwan sanyi ko ƙanƙara, shi ma wannan mutumin za ka ga zai iya kamuwa da sanyi. Ko kuma wanda za ka ga yana mai sana'ar ruwa ko lambu ko makamancin haka. To waɗannan sanyi na gaɓɓai su ne za mu yi magana a kansu. Za ka ɗan uwa, za ka iya samun tafarnuwa. Idan ka samu tafarnuwa mai kyau mai tsafta, in ka ɓare ta, sannan akwai wata itaciya wadda ake kiranta sanya, sai ka same ta ita ma. Ita ma za ka same ta, za ka wanke ta, za ka gyara ta. Sannan sai ka sami wato kafur. Wato kafur akwai na ruwa wanda ake amfani da shi haka, za ka gan shi kamar Maggi Star dunƙule haka. A haka yake dunƙule. To sai ka sa shi. To sai ka samu ruwa daidai daidai gwargwadon kamar kofi biyu ko uku. Sai ka sa wannan itaciyar, ba da yawa ba, ita sanyar kenan. In ka sa ta, sai ka ɗebo tafarnuwar kamar rabin gwangwani. Sai ka haɗa, sai ka tafasa su. In ka tafasa su suka dahu, sai ka ɗauko wannan kafur ɗin sai ka sa daga ƙarshe. To a wannan lokaci za ka bar shi ya huce. In ya huce sai ka ringa ɗaga shi kamar shayi kana sha da ɗuminsa. To insha Allahu za ka yi ta wato fitsarar da sanyin da ke jikinka da kuma fitsarin da kuma sanyin da ke mararka, za ka yi ta fitsarar da su. Za ka samu sauƙi sosai da sosai matuƙar ka yi amfani da wannan gagarumin sirrin da muka ambata a wannan lokaci. Da haka ga wanda suke neman ƙarin bayani sai su tuntuɓe mu ta lambar wayarmu, wadda wasu za su san mu da ita, wasu kuma ba su san mu da ita ba. Da haka insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku magunguna da fa'idoji masu gamsarwa wanda aka jarraba su aka gani a wannan tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV Studio. Da ga wanda ya kasance sabo ne a ciki, da Allah sai mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, sannan ya share a social media domin al'umma su ma su ji su amfana. Muna masu salati da sallama a bisa shugaba sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.